أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wadda bisa ikonsa da hikimansa ya hukunta za mu ci gaba da karatu da muke yi na baitoci wadda Mala Adamu ya rubuta mana akan usulul miras as-sab'a, wadda yake na cikin Irshadus Salik ila Ashrafil Masalik, ko wadda muke karantawa kuma muka karasa. To sai muka ga wayannan baitoci da yi su ma ya cancanci mu karanta su a karance don su tunatar da mu abin da muka karanta a baya. A wancan satin, bisa ikon shi Allah, mun iya karanta baitoci guda 10, wadda yinda a farkon ya nuna mana lalle usul ne guda bakwai ne. Sannan ya nuna mana ga biyu abin da ke faruwa gare su shine za a iya samun nis a cikin biyu. Ya ba mu misali da miji, mijin mata. Haka kuma akwai abin da ya rage daga nan sai a bawa asibi, ga miji ga dan uwa li abbi cikin misali da ya ba mu. Haka kuma ya nuna mana idan an samu ya, aka samu yar uwa, nan ma ya tana da nisfi, yar uwa kuma tana da abin da ya rage. Ya nuna mana cewa za mu iya samun nisfani ma a biyu, a bawa miji, a bawa yar uwa idan suka haɗu. Ko hakan nan kuma turika, in aka ba hukun turika, wanda kuma shakikai ne za a ba su wannan, ko kuma a'a li abbai. Bayan ya gama biyu sai ya zo kan uku, ya ce mana ana raba uku don a fidda sulusi. Ya ba mu misalin yan uwa li'ummai guda biyu da sulusai ne a hada da yan uwa shakikai. Kamar yadda ita ma uwa ana ba ta sulusi in ta zo da ɗan uwa shakiki kawai, a ba wa ita uwa sulusi, shi kuma ɗan uwa ya ɗauki abin da ya rage. Ya ce mana rubu'i kuma ana rabawa saboda huɗu, sannan a samu abin da zai yi. Ya ba mu misali da mata da ɗan uwa shakiki, a ba mata rubu'i, shakiki ya ɗauki saura, ko kuma rubu'i da nisfi. Ya ce mu danganta wannan kamar miji da ya da kuma asibi, ya ta ɗauki nisfi, miji ya ɗauki rubu'i, asibi kuma ya ɗauki abin da ya rage. Abin da ya saura shine ya ce akwai takwas wadda za a raba don a fidda sumuni, kamar mata da ɗa, ya ɗauki saura. Sannan zai iya ma haɗuwa da nisfi da sumuni kamar mata da baffa da kuma ya, ya haɗa su sai a ba mata sumuni, a ba ya nisfi, sauran asibi ya ɗauka, shine sauran uku. Ita ta duk wa'annan da aka ambata babu aure cikinsu. Abin da ya gaya mana kenan. To insha Allah zai karanta mana daga baiti 11 zuwa 20. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. مما يوال ستة للسدس كالأم والفرد لنجل الكدس، أو ثلث مع ما تبقى وصفا، كالأم وابنيها شقيق أكفا، إذا تلا نصف وباقي سدسا، كالأم والبنت وعم هكسا، إن سدسان ثلثان التقيا، كالأخوين وابنتين هزيا، تقول بالسدس كأم إن أتت بها شقيقتين وابنيها رست، والثلثها كالأم والزوج كذا، شقيقة كلي نركي يبذا، ونصفها كالزوج والأختين شقيقتين عدف الأخوين، والثلثين إن تزدهم من على درب الذي مضى بهذا الثمن، للربع الاثنى عشر مع سدس، كجدة وابن وزوج العرس، أو إذ مع الثلث أضيف ضربه أم وزوجة وعم قد.
Na'am.
Insha Allah da yake dama baitocin 30 ne, mun yi 10, yau kuma za mu yi 10, idan Allah ya ba mu iko sati mai zuwa sai mu karasa. To sai fara baitinsa da mimma yu'alu, abin da za a yi wa aure sittatun yana daga ciki. To amma a nan ba wai yana so ya gaya mana ga aulin ba ne, a'a, zan ya fara baitinsa ya tafi daidai da abin da yake so ya gabatar ne. Yace daga abin da ake wa aure akwai sitta, shida. To shidan nan kan me ake yi da shi? Yace lissudusi, ana raba dukiya gida shida don fidda sudusi. Kal ummi, ya ce kamar idan uwa ta zo, wan najal da ɗa kenan ko? Najal ɗa ne ko? Na dalla. Yace kamar idan uwa ta zo ana ba ta sudusi, wal fadli ragowar lin najalin ga ɗa ne kidisin sarkakikken ɗa ko? Ɗa wanda yake tashashen ɗa. Idan mutum ya mutu ya bar mahaifiyarsa ya bar ɗansa, yanzu mahaifiya tana da sudusi 1 bisa 6, sannan shi kuma ɗa sai ya ɗauki abin da ya riƙe. Kaga na ba wani magana aure bai faɗi aure ba, amma dai baiti ne fara da wannan, musan cewa tana daga ciki. Mimma yu'alu sittatun lisudusi, yana daga cikin abin da za a aure. Au sulusin kai, ko kuma a fidda sudusi da sulusi, ma'ama baki tare da abin da ya saura, wusifa an siffinta wannan. Mana ana raba dukiya gida shida don a fidda sudusi, a fidda sulusi, abin da ya rage kuma a bayar ga wanda ya shanshanta. Kal ummi, ga uwa, to wa banaiha, ga ‘ya'yanta guda biyu, ko shakikin, shakiki ukifa aka lizimtar a wannan gurin. Kal ummi wa banaiha kaje? To shikenan. To yanzu a nan ya za mu, me za mu samu? Mun samu sulusi. Waye ne mai sulusi? Na? Wa bunaiha ko? To shikenan, sai mun gane. Mun fahimci abin da ke nufi nan? Malam Abdulrahman, an gane? Yawwa, shi yasa nake so ya mana bayani. To bari yi bayani, watakila mu dace. Yace au sulusin, ko kuma sulusi ma a tare da tabakka abin da ya rage. Mana za a fidda sudusi, a fidda sulusi, sannan asibi ya ɗauki saura. Sai shekar ummi, kaman uwa, kaman uwa. Sai shi wa banaiha, ƴaƴan uwan, ma'ana li umman mamashin kenan, ƴan uwa li ummai, wa shakikin, ga kuma shakiki. Yanzu ai zuwan kididdiguwan ƴaƴa li ummai kawai sun mai da uwa sudusi. Shi kuma shakiki ai asibi ne, saboda haka su kuma li ummai ai suna da sulusi ne. Yanzu idan aka raba dukiya gida shida, za a ba wa uwa ɗaya, a ba wa sulu ummai biyu, shine sulusinsu, sauran uku shakiki sai ɗauka. Mun fahimci abin da yake nufi nan ko? Iza talali nisfin, idan kuma ya bi nisfi, wa baki da sauran sudusaiha sudusanta, nan ma hakan nan ana iya samun sudusi da kuma nisfi, kuma a samu abin da ya rage. Abin da ya rage sai a bawa asibi. Sai shekar ummi, kaman uwa, wal binti, ga ya, wa ammin, da kuma baffa. Hudisa, me kake nufi da hudisa ɗin nan? Na? An riskar da shi. Hudisa, an riskar da shi. Yanzu a nan kun ga uwa tana da sudusi. Me yasa aka bata sudusi? Saboda ya. Ya kuma tana da nisfi. Shi kuma babba asibi ne. Idan aka raba gida shida, uwa ta ɗauki kashi ɗaya, ya ta ɗauki uku, kaga huɗu, sauran nawa? Sauran biyu. Shi sai a riskar da shi ga babba a bisa fiskan asibi. In sudusani, ma ya ce mana in sudusi biyu suka haɗu, Sulusani, ga kuma sulusani, iltakata suka haɗu da sulusani, ga sudusi sudusi biyu, sannan suka haɗu da kuma sulusani, ko kuma mu ce sudusani da sulusani sai suka haɗu a gurin mas'ala, kaman ga uwa ga uba ga ‘ya'ya mata guda biyu, shine shika kal abawaini, kaman uwa da uba, wal bintaini da ‘ya'ya mata, kuziya sun rabauta da wannan su kuma. An fahimci abin da ke nufi? Yanzu a nan ‘ya'ya biyu suna da sulusai ne, uwa tana da sulusi, uba kuma yana da sulusi, yanzu muna da sulusi sulusi biyu. Za a raba dukiya gida shida. Idan aka raba dukiya gida shida, yanzu uba zai ɗauki kashi ɗaya, uwa zai ɗauki kashi ɗaya, su kuma ‘ya'ya matan sai su ɗauki kashi huɗu. To in miliyan 6 ne, kai, mu kai shi 7,200,000. Idan 7,200,000 ne, yanzu uwa nawa take da shi? 1,200,000. Uba kuma nawa ke da shi? Yanzu ‘ya'yan kuma nawa ne nasu? 4,800,000. Don na ga in mun ce miliyan 6 nan ya yi arha sosai. Yanzu a nan uwa tana da 1,200,000, uba yana da 1,200,000, kun ga 2,400,000. Su kuma wa'incan sulusani suke da shi, biyun uku ne. Saboda haka su kuma suna da 480,000. Idan aka haɗa kaga kuɗi sun kare ne, ba a maganan wani asibi. Mun fahimci wannan? To sai ya ce mana ta'ulu bil sudusi, ana aulin shida da sudusinta. Kal ummi, kaman uwa, in atat biha shakikataini, idan shakikai guda biyu suka zo, wa banai haɗa ƴaƴanta guda biyu, rassat rassat da suka tabbata. Yanzu shakikai guda biyu suna neman sulusani, li'ummai guda biyu suna neman sulusi, uwa kuma tana neman sudusi. Suna neman sudusi. Za a raba gida shida, sai a ba wa shakikai huɗu, a ba wa li'ummai biyu, shida ya kare, uwa ba ta samu ba, sai a karɓi dukiyan a wargaza shi, sai a mai da shi gida bakwai. Sai a ba wa shakikai huɗu, a ba wa li'ummai biyu, a ba wa uwa. To, yanzu mu koma kan 720,000 ɗinmu nan, shi aka bari. Idan muka raba shi gida shida, ɗan uwa shakikai ko su biyun nan suna da dubu ɗari nawa? Miliyan 7 ko? Suna da 4,800,000. Kashi, a'a, kashi sulusai ne dai. Kal, yawwa, ina ga ɗazun kan mai muka ce, ɗazun muna cewa 400,000 ko dubu? A miliyon ne. Yawwa, ɗazun nan mun yi kuskure. 7,200,000. Idan aka raba shi gida shida, zai tashi a miliyon ɗaya ne da dubu ɗari biyu. Saboda haka idan kai 1,200,000 so huɗu, zai baka 4,800,000. Wancan kuma 2,400,000. To in muka koma wancan matsalan da muka yi na farko, uba yana da 1,200,000, uwa tana da 1,200,000, su kuma wa'annan ‘ya'ya suna da 4,800,000. Idan kuma muka zo ga wannan matsalar wadda dole aka yi aure, yanzu sai mu raba wannan 7,200,000 nan so bakwai, nawa za mu samu? 7,200,000 a raba mana shi gida bakwai, nawa za mu samu? Bai kai ba. 7,200,000 a raba mana shi gida bakwai. Na? Miliyan ɗaya da nawa? Haba malamai. Miliyan, ko saboda duk almajirai ka ba mai kuɗi ne?
Yanzu ɗari biyu ne za a kasa shi gida bakwai.
Na?
Yanzu 200 ne za a kasa shi gida bakwai.
Ni dai ban nemi wannan ba. Ni dai nace 7,200,000 a raba min shi gida bakwai. Na? Miliyan 1.
Da 28,770. Da 571. Yanzu wannan shine rabon uwa. Miliyon 1 da nawa? 1,028,571. Wannan shine na uwa. Ka fahimta? Kaga ba su samu sudusin asali ba. Inda sudusi ne 1,200,000 ne. To yanzu wannan 1,028,000 ɗin na amana shi so biyu. Times 2. 2,057,140. To wannan shine rabon li'ummai. Mun fahimta? Miliyon nawa? 2,058,000. A 57 da nawa? Da 142. Wannan shine na li'ummai. Kowanne cikinsu zai fitar da rabon uwa ne guda ɗaya kenan. Sai a mana shi so huɗu, wancan 1,028,000 ɗin nan. To, 4,113,000. Wannan shine za a bawa, to shi za a bawa shakikai. Wa'inda da can fa suna tsammanin 4,800,000. Amma yanzu saboda aure, kowannensu ya rabu, bai samu asali abin da yake so ba. Mun fahimci wannan? Wasu lusaiha, haka kuma ana aulinta da sulusaininta. Na? Wasu lusiha, tana aure da sulusinta, kal ummi, kaman uwa, wa zauji da miji, kaza hakan nan shakikatin ga shakiki. Yanzu uwa tana da sulusi, miji yana da nisfi, shakikiya tana da nisfi. Yanzu wannan dukiyan in aka raba shi shida, aka ba miji uku, aka ba shakikiya uku, dukiya ya kare. Uwa ba ta samu ba, uwa tana neman biyu uku. Saboda haka za a yi aure zuwa takwas, za a kara biyu. Yanzu 7.2 million ɗin can a wannan matsalan za a raba shi gida takwas ne. Idan aka raba shi gida takwas, a nan za a fitarwa uwa kashi biyu a ciki. Sannan su kuma wancan kowa a bashi uku uku. Idan da misali za a raba shi biyu ne kawai, kaga wannan yana 3.6, wannan yana da 3.6. In ita ma da za a ba ta sulusinta ne kawai, kaga tana da kusan 2.4. To amma yanzu don Allah ku raba mana 7.2 ɗin nan zuwa takwas mu gani. Na? 900,000. Mun fahimci wannan? 900,000. Akwai wani abu a sama? 900,000 yanzu shine na uwa. Yanzu sai wannan 900,000 nan za a yi shi so uku, zai ba mu 2,700,000. Ko? Yanzu shine namiji. Haka kuma ita shakikiya wannan shine nata, wadda da fa tana tsammanin 3,600,000 ne. To wannan aure shi zawo shi. To idan ba a san matsalan gado ba, ba rikici bai tashi ba. Shi yasa wani lokacin an je rabon gadon sai ka ji to yanzu yadda za a yi, uwa dai nata sulusi ne. To tunda sulusi ne yanzu kuɗinta 1,200,000 sai a ware. Sauran miliyon 6. To miliyon 6 ita kuma shakikiya nisfi ne. To nisfi miliyon 3 ne, sai a bata miliyon 3. Miji shi ma miliyon 3. Haka ake rabon wasu. A'a, ba a rabo wai sai an fidda rabon wani a fidda da saura. Duka ake haɗawa lokaci ɗaya a buga. In ya bayar shikenan, idan bai bayar ba sai a koma matsalan aure. Babu maganan wani haƙuri saboda kai babba ne, babu wannan. Mun fahimci wannan ko? To shine hikimar aure din. Wa nisfuha, rabinta, ana yin aure da nisfi ma, daga shida ya zama nawa? Tara. Ka zaujin, ga miji, wal uktaini shakikataini, ga ƴan uwa shakikai guda biyu. Adifil akawaini, ka raba ƴan uwan shan ummai ko guda biyu nan a ciki. Yanzu a nan miji yana da nisfi, shakikai mata suna da sulusani, wancan kuma suna da sulusi. Yanzu in ka raba shida, sai ka ba miji ukunsa, nawa ya rage? Uku.
Rabon shakikai kan ma bai fita ba. Idan ko ka ɗauki biyu ka ba wa li'ummai, ɗaya ne ya rage. Shakikai sai suna neman uku kari, saboda haka za a yi aure ya koma tara. Idan ya koma tara, yanzu asalin dukiyar in an zo rabawa za a raba gida tara ne. Yanzu 7.2 ɗin nan da muka yi magana ɗazu, za a raba shi gida tara ne. Idan aka raba shi gida tara, yanzu miji nisfin da za a bawa, za ku raba mana 7.2 ɗin nan. A raba shi gida tara. 800,000? Eh? Haka ne, 800,000. To ba ku ga abin yana daɗa raguwa ba?
Da wancan 900,000.
Yanzu wannan kuwa zama 800, wancan kuwa da miliyan 1 da wani abu. Wannan duk auli ne yake kawowa. Yanzu miji a nan za ka ce 800,000 sau uku zai ba da nawa? 2,400,000. 2.4. Amma ga asalin gado fa 3.6 shine rabin 7.2 ai. Amma yanzu saboda ai auli ya koma 2,400,000. To idan ka zo baka yi wa mutane bayanin nan ba a lokacin rabo, kace zai abu kaza zai iya faruwa, in ya faru ga abin da za a yi. To in baka yi wannan bayanin ba, mutumin da yake tsammanin 3,600,000, sai aka zo ka ce masa rabonsa 2,400,000, ya hankali da zai kama? An ce gadonsa ribi ne, tunda matansa babu ɗa, ba jika, ba ƴa, ba jikanya. Dukiya ko 7,200,000 ne. Me yake zamani? 3,600,000. Amma saboda dalilin aure yanzu ya koma 2,400,000. Su kuma ‘yan uwa li'ummai guda, ‘yan uwa shakikai da suke neman sulusani, sulusani huɗu ne. Yanzu wannan 800,000 ɗin sai a yi times 4, zai ba da 3,200,000 ne. Ko? 3,200,000. Wadda ga asali kuma da suna saman kusan miliyan 4 ne da dubu ɗari takwas. Amma su koma 3,200,000. Li'ummai wa'inda su suke tsammanin sulusi, 440,000 shine sulusi ga asali. Yanzu sai ka yi 80,000 times 2 zai zama 160,000. Yanzu ko wanda abin bai shafa ba? Kowa utkila alaihi muddarar ɗin nan da mai risala ya faɗi kenan. Mun fahimci wannan? Wasu sulusaini, ana auli da sulusaini in tazid umman, idan ka kara uwa a wannan matsalar, ma'ana ga miji, ga ‘yan uwa ke kai mata guda biyu, ga li'ummai, ga uwa. Miji na neman nisfi, shakikai na neman sulusaini, li'ummai suna neman sulusi, uwa ko tana neman sulusi. Idan ka raba shida, ka fitar wa uwa ɗaya, ka fitar wa li'ummai biyu, ka fitar wa miji uku, shakikai ba samu komai ba. Ainihin farilansu kuma sulusani ne. Wannan ba matsalar mushtarika ba ce, bellantana ka ce su zo su haɗu da li'ummai, don ba maza da mata ba ne. Inda maza da mata ne sun koma asibci. Nan ko duk abin da ya rage sai su hakura da shi. Ko ba a cinye ba, bellantana ta ce ba su da komai. A'a, rabon ne aka samu tangarɗa. Saboda haka zai aure da sulusani zai zama 10. Yanzu 7.2 ɗin nan sai a yi divide by 10. 7.2 divide by 10 ya zama 720,000. Wannan kan nima zan iya. Ko ba haka ba ne? Ko ba calculator, wannan kan nima na yi ƙoƙari. 720,000. Yanzu uwa za a ba ta 720. Amma ga asalin sudusin 7.2, 1.2 ne. Yanzu kaga ba ta kusan 500,000. Masu sulusi za ka ce 720 nan times 2, 144,000, no, 1 million 400, na? 1.4 ko? Yawa, 1 million 440. Wanda da suke tsammanin 240. Yanzu sun koma 100 and 1 million 440. Miji da yake neman Nisfi. Wannan 720 ne sai times 3.
2,160,000.
2 million
160.
2 million 160,000. Da can kuma yana tsammani 3.6 ne.
Miliyan ɗaya babu.
To nashi ne? Sai kuma sulusani. Shi kuma za ka yi wannan 720 ɗin times 4.
2,880,000.
2 million 800 Masu tsammanin 4 million 800,000.
80. Miliyan.
Yanzu sun kuma 2,800,000 ko? Ga nawa? 2,800,880. Ko? Da 80. To wannan shi ake nufi da aure. Da na so mu kai har baiti na 20. To sai na ga baiti na 20 kuma ya tashi akan wata gaba ne. Ko mana da mu? Ya tashi akan wata gaba ce. Shine akan gabar takwas ana raba shi saboda kaza. Ko ba takwas ba ne, 12 kai. Ana maganar 12 ne, shi ma kuma da nau'o'in aulinsa. To kamar da muke faɗi kullum, ba buƙatar mu ba ne mu ja mai yawa ba. Bukatar mu shine mu karanta mu fahimci me muka karanta. Kuma in muka fahimci wannan to sai mu gode wa Allah. Sannan kowanne daga cikin mu zai iya huɓɓasa ya ba da gudunmawarsa kamar da shi Malam Adamu ya ba da gudunmawa a wannan ɓangare ɗin. Kuma ni ina fahimta dai a yanzu za mu ga kamar mun fi fahimtar karatun a nan fiye da abin da muka karanta. To wannan ai haka hadisin manzon Allah ke cewa ko? Liyuballighu shahid minkum al-ghaib. Wanda yake nan ya isarwa wanda baya nan. Faruba ko muballigin alai afqahu min al-baligh.
نذر الله سمع مني مقالتي فأوعاها.
Ba wannan nake nufi ba. Akwai inda yake cewa da yawa wanda aka isarwa. Yawa, da yawa wanda aka isarwa saƙon sai fahimci saƙon fiye da wanda ya ji saƙon. Da yawa yanzu haka ne da muke karatun nan. Wani yana fahimtar karatu, in ya tashi gabatar da karatun sai a fahimci karatun a gurinsa fiye da ni mai gabatarwa. Wannan ka'ida ce ta karatu. Kai da kake karantarwa dama ce kawai aka baka na ka karantar, ba wai saboda kafi waɗanda kake karantarwa ba ne, kowa da irin baiwarsa. Kun ga yadda Allah ya sauƙaƙa mana, shi yasa kullum ƴan makaranta nake ba su shawara su dinga muraja'a, su dinga tutorial, su dinga group discussion. So da dama abin da za su tattauna a tsakaninsu sai su fahimci darasin fiye da tsayawan malami a gabansu. Domin wataƙila shi malamin ya zo kawai turanci yake so ya burge mutane su ji turanci. A gane ba a gane ba sai faɗi turancin da ya fi wanda za su fahimta. Amma su kuma matsayinsu ɗaya ne, wani wanda ya fahimta sai kaga ya sassauto abin ta hanyar da kowa zai fahimta. To muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana basira ya kuma sa mu fahimci abubuwan da muke karanta wannan, kamar yadda kuma muke so shi kuma daga wannan karatu har mu gama zuwa ƙarshen littafin nan, za mu so duk fasali da muka shiga kafin mu gama shi ya daure ya mayar mana da shi cikin baitoci, sai mu karanta su bayan mun yi na littafi. Wannan sai zama to kamar somari ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am malam.
A cikin baiti na 16 nan, ban fahimci kaman kwanan nan da yau ban ne ban ji ba.
Na'am. Kal ummi wa zawji kaza shaqiqatun.
Yawa kilayya nusu
Dukkan su suna da nisfi ko? Ban faɗi wannan kilai nisfin.
Kilayya daga kilayya ne.
A nuruki kai dukkan su magana na ku za ko a riki magana na, amma ina ga na fassara wannan gurin kam. Karshen baiti ne ko mun tsallake baiti? Oh, mun tsallake ko? To wasulusiha ana kuma don wasulusiha sulusinta kal ummi kaman uwa wa zauji da miji. A'a malam na fassara wannan sai in kuna wani guri ina ga ƙarshen baitin ne kawai ban zo ba. Ya to wannan ba wani matsala ai. Kilayya me kake nufi a gurin malam da yan uwana nudukiya magana na ku za ku riki magana na. Ko kalilayya uja bil muhassabi wanzila wala tabqiya an haifihi mutawakkali kalilayya kalila badadina na fahimta. Kilayya badadaina Abokanai na, ku za ku riki nukiya kurushina. Haka ne malam. To Allah ya mana jagoranci. Abubuwa da suke faruwa saboda tuntuɓen harshe ko sauri ko mantuwa, duk Allah ya sani, muna roƙo ya gafarta mana. Ku kuma duk lokaci da kuka ga an sallake wani abu, to kuma ku faɗakar da wuri, don shi mai karantarwa ba dole ba ne ya hanga. Shi yasa a ka'idar rubutu, in kai rubutu, kar ka wadata da rubutunka. In kana rubuta project, kar ka yadda abin da ka rubuta kawai ka ɗaura ka kai wa supervisor ka. In kana so ka yi nasara, kana gamawa ba abokin ka ya duba. Yana dubawa zai ga kuskuren da kai ba za ka gani ba, saboda kai abin yana zuciyanka, in kana karantawa irin zai wuce kai ba zai ganci ba. Ko bai ji abin da nake nufi? Amma in ka ba wa abokinka ya duba, sai ya ga abin da baka gani ba. Bayan abokinka ya duba, sai ka duba kuma wanda yake kasa da kai ma ya duba, saboda shi ma akwai abin da Allah zai nuna masa in ya gani. Daga nan sai ka ba wanda yake saman ka, in ya duba, in ka ɗauka kai wa supervisor ka, to ba za ka sha wahala ba. Amma in kai kaɗai ne za ka yi ta yi, ka dinga kaiwa kana dawowa da shi, ana ce maka recast, recast, ba bayani, recast kawai za a ta gaya maka. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alaikum salam.
Ina tambaya.
To Allah ya sa na sani.
Amma bai shafi karatu.